Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 27. Takaici ya kama ni 10 da 20, na kame bakina ne ɗib, amma na riga da na harzuka ƙwarai da gaske. Ga mamaki na sai kawai shi ma ya share ni. Muna isa gida ya gama uzurinsa ya kwanciya sa ya rabu da ni. Baƙin cikin hakan ya sa ni dinga kukan sharɓe. Bai ko motsa ba, bare ya nuna ya gane halin da nake ciki. Da kaina na kwanta, da asuba bayan ya dawo nan ma kwanciya yayi, bai neme ni ba kamar yadda ya sabar min. Ai sai kawai na fashe masa da kuka mai sauti. Ya janyo ni jikinsa ya ce, yi shiru, na baki haƙuri kin gani? Cikin kuka na ce, akan me za ka yi fatali da ni? Da rauni a murya sai ce, akan me har yanzu baki bar kishin Jabir ba? Kina tunanin zan ji daɗi idan na ga har yau ban yi nasarar shafe shi a ranki ba? Na yi shiru sai shesheka kuka na ke tashi. Haka ya ajiye fushin nasa ya dinga rarrashi na tare da shafa ta cikin nutsuwa. Daga haka kuma ya shiga yin abin da baya gundura da yinsa. Sannan a hankali muke rayuwa. Doye da Bulkacuwa yake tarairaya ta, akwai abin da yake mini wanda yake ci mini tuwo a ƙwarya. Doye da na so na dinga saka mana kifi ko nama a cikin girkin mu yaƙi yadda. Idan kuwa har na bayar aka siyo na girka, to zai ci iya abincin ne kawai ya bar mana naman ko kifi na. Ranar da na nuna ɓacin raina, a zafafe ya nuna mini yatsa. Ya ce iya abin da nake da shi zan baki, ba kuma zan zauna ki shiga cikin lamarin riƙon gidana ba. Ke dai tunda kina samun kuɗi fiye da ni, komai kike son ci akan abin da nake da ikon baki ba zan hana ki ba. Amma ni kada ki ajiye min ko ki bani, ba na so. Ganin da gaske baya so ɗin sai na daina, iya abin da ya siyo shi za mu ci. Da na bi yadda yake so sai muka samu daidaito, domin da ranar da ya ga kifi ko nama, alhalin ba shi ya siyo ba, to fa yini zai yi babu sukuni da walwala. Sai dai wani zubin nakan auni man gyaɗa ko manja in zuba a galan ɗinmu, ko na sai ledan magi, wannan bai cika fahimta ba. Dan da wani lokacin zai siyo gwangwani biyu ne a leda ya juye a ciki, da haka a duk lokacin da ya samu sararin siyo kwalba, kwanaki kaɗan ne ma zan sake siya na zuba. To baya ankara da haka. Abin da na lura, bai ɗauki magana da aka yi na cewar ba zai iya ciyar da ni ba da sauƙi. Ranar Asabar ya dawo da rana, sai gashi da makaroni guda biyu, haka ma taliya, ga shinkafa mudu guda, sai sauran kayan dangin su magi da sauransu. Na karɓe shi da walwalata, kasancewar ba kasafai nake yin ƙunshi Asabar da Lahadi ba, sai kitso ne fi yawa a wannan kwanakin, saboda ana hutun ƙarshen mako. Doguwar riga ce ta yadin material a jikina, a lokacin kuwa watan mu kusan 7 da aure. Da na kula sai na ga kamar ba a cikin nutsuwarsa yake ba. Na gabatar masa da ruwa da abinci, a hankali ya ce sai na da zan ci, ɗauko mayafinki mu je gida. Gabana ya taƙarƙare ya buga. A kiɗima na ce me ya faru? Ya numfasa ce da ce ta, kafin ya ƙarasa na katse shi ta hanyar saka salati mai tsananin gaske, tare da cewa ta rasu? Na fara ƙwalla ina cewa dada yau kwana ya ƙare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa dada. Ya buɗe baki ya ce yaushe na ce ta mutu? Kin san yanzu damuna ta tsananta. To ta ɗan zagaya ne shine shaddata ta rufta da ita. Allah ya sa in ji ƙarar ruftawa. Da ba haka ba kan da tuni ba wannan magana ake ba. An ciro ta amma biki ga ba, duk ta daddauje sosai. Ban san ya aka yi ba dariya ta ƙwace mini sosai. Na dinga ƙyalƙyalewa. Ya yi sakare yana kallo na. Can ya kasa jure dariya da nake ta faman yi babu ƙaƙƙautawa. Ya kalle ni ya ce banda malamarinki akwai ƙuruciya, menene abin dariya a ciki? Da dafa na ce miki ta faɗa shadda. Da kuma rai yayi halinsa me zaki? Cikin dariya ta nace kuka zan yi mana. Baban kasuwa nake yi wa dariya da ya kasa gyara ban ɗakin gyati masa, wadda take nuna masa soyayya ta daban shi da ahalinsa. Gau, na je ya hambare mana baki. Ya ɗaure fuska ce idan zaki wa ƙanin ubanki rashin kunya. To amma ba a gabana ba, domin kawuna ne, ƙanin uwata ne, na kuma yadda ƙaninta ne. Da zuwa ne ɗaukan ki mu je ki gaishe ta, ganin kusan kowa na gidan har da Ubaida. Amma tunda zaki dawo da rashin kunyaki, sai ki zauna ki tayi ke kaɗai. Ya miƙe ya fice, na bi shi da gudu, murya a mararece na ce zan bi ka Tijjani dan Allah. Ya zuba mini ido yana min wani irin kallo mai tsananin gaske. Na sani so yake in ba shi haƙuri, ni kuwa ban ga me nai ba. Ai gaskiya na faɗa. Bayan haka ai ya bige min baki. Da haka na waske na ƙi ba da haƙurin. Kallon ya shige ni. Na fara bubbuga ƙafa ina cewa saboda Allah me nai maka? Ya jijjiga kai ya yi tafiyarsa ba tare da ya ce min uffan ba. Ni ko da na hasa soda da a masai sai in sake tantsirewa da dariya.
Sai yamma Lis ya dawo, kai tsaye falo ya shiga, na bi shi ina masa sannu. Na zauna, ya ce zubo min abinci. Na fita na kawo masa. Ban zauna ba sai da na ɗauko masa ruwa a firij. Sai da ya gama cin abincin sannan na kalle shi bayan na ɗaure fuska. Na ce ya jikin dadan kuwa? Kai tsaye ya ce da sauƙi, amma ta samu targaɗe a hannunta. Na sake yin kalar tausayi na ce ayya, Allah ya bata lafiya. Ya amsa da amin yana daddanna wayarsa. Can na nisa na ce Tijjani, waye wa dada bikin kashin da ta kwaso? Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce goggo ce. Na zabura na dafe kirjina na ce goggo ta? Kansa na ƙasa ya ce ita fa. Kawai sai na fara kuka ina cewa na rantse da Allah da ina nan ba zan bari ba. Duk yadda take tsangwama ta sai kuma ta zo ta yi mata irin wannan wahala, alhalin tana da ‘'ya'yanta birjik. Kansa na kan wayarsa dai. Ya ce ai da yake tana mutunta mijinta ne. Babban murna aikin ya kama. Da yake ita mace ce ta gari, sai ta fanshi mijinta. Na zabura na ce wallahi ba shi ya kama ba. Ina ce ga baban tsakiya na, ga kuma ɗan ƙwai baban kasuwa. Dukkansu suna da matan aurensu kuma. A fusace ce to ba su yi ba. Ita gwaggon ita ce ta yi, domin ta fi dacewa da ta yi aikin. Na zika na ce ban gane ba Tijjani, wato ita ce kaskantacciya kuke nufi ko me? Ai ba ita ce babba ba, ga mama na. Ya ɗago ido cikin ido ya ce Asiya, na ce miki da ita aikin ya fi dacewa, shi yasa ta yi ɗin. Na miƙe na ce wallahi aikin bai dace da ita ba, kai ma ka sani, ‘'ya'yan cikinta ne a haƙu. Baba Maryofa. Ga mamaki na sai na kasa ambatan baba ta Bulkacuwa. Shi ma ya miƙe ce jikinki yana miki ƙaiƙayi ko Asiya Toro? Billahi lazi kika yi gigin zaginsa a gabana sai jikinki ya faɗa miki. Ba zan ɗauki wannan mugun halin ba. Ki abu ba zai wuce ba a wajenki? Ɗazu dukkansu sai da suka tambaye ki, amma ke kin kwafe su a cikin zuciyarki. Na ja tsaki na ce kana min dukan da jikina zai faɗa min, to ka tabbata kai ma sai naka jikin ya faɗa maka. Domin kuwa dai ka da ki aurenka, tunda shine lasisinka na dukan jikin nawa. Ya kasa cewa komai, amma na lura ba ƙaramin ɓacin rai ya shiga ba. Ya kewaye ni ya fice, bai dawo gidan ba sai wajen 10. Ni kuma tuni na sake fusata. Da haka da ya dawo ya shiga ɗakina ban ko kalle shi ba, bare na san me yake ciki. Ga mamaki na shi ma bai kalle ni ba, ya koma ƙarshen gado ya kwanta. Washe gari ma da asuba ya fice. Ƙofar ɗakin ya buga da ƙarfi wanda na gane tashi na yi don na yi sallah asuba. Ya dawo ya ajiye biredi, ya haɗa nasa shayin ya karya ya fice. Na yi abinci na ajiye masa na rana, amma bai dawo ba. Da yake Lahadi ce, mutum biyu sun zo lalle, haka kitso ma mutum uku na yawa. Kafin la'asar babu kowa. Duk da zuciyata babu daɗi a dalilin yadda na lura Tijjani ya tsananta fushin da yake. Wayata na ɗauka na shiga manhajar WhatsApp. Sai ganin mai sayar da kaya na ta yi posting ɗin material masu kyau. Ina matuƙar son irin yadukan. Ba don komai ba, sai don ba su da nauyi, sannan ga su da taushi, ga kuma sauƙin kuɗi aino. Abin burgewa kuma ba sa koɗau, sai dai ka gaji da su ka bayar. Wani yalo da bulu suka tafi da ni, kai tsaye na ce mata ina son su. Ga mamaki na duk kuɗin ba su yi tsanani ba. Ta tambayi a wani garin nake, na ba ta amsa da Toro. Ta ce to sai dai a saka miki a motar Jos kenan tunda kun fi kusa akan Bauchi? Na ce a'a, akwai sista ta ita za a kai wa za ta kawo min. Ina Toro amma na saya kaya a hannun wacce take zaune a Malaysia. Har na tura kuɗin ta tabbatar mini ta gani. Nema kuma ina da tabbacin zuwa gobe zan ji ‘yar uwata ta karɓar mun. Na saki goron numfashi. Na fara lissafin kuɗina domin so nake na ƙunda bala shafa mayuka masu kyau da tsada. Na san idan na faka sheƙi da ɗaukar ido, zan fi ɗauka hankalin Tijjani fiye da yanzu. Haka na lalubo lambar ‘yar uwar tawa, na yi sa'a tana online. Ita da kanta ta zaɓa min mayukan da suka fi dacewa da farare. Ita ma take na tura mata kuɗin. Na faɗa mata kuma za a kawo min material ɗina, ta haɗo ta aiko min da su, sannan muka yi sallama. Yau ma sai bayan isha ya dawo. Ban kula shi ba, shi ma bai kula ni ba. Kwanaki 3 muna fushi da juna. Abin na ci na a zuciyata, amma na daure na maze na share shi. Musamman da bai shata mini layi da ɗakin sana'a ta yadda yake min a watannin baya ba. A kwana na 4 Gwaggo ta yi mini waya a lokacin ina tare da masu lalle. Maka gaisa, ta ce Yabo ba za ki zo ki gaida Dada ba ne? Kaf yaran gidan nan kowa ya zo ban da ke. Kuma kullum Tijjani sai ya zo ya duba ta. Amma daga ke har shi ba ku yi hankalin ki zo ki duba ta ba? Sai ta mutu sannan za ki zo gaisuwa? Jikina ya sanyi, na ce zan zo, shi ne bai ce in zo ba. Da sauri ta ce halinki ne dai, na san Tijjani ba zai hana ki zuwa gaida Dada ba. A sanye na ce ki yi haƙuri, zan zo insha Allah. Ta saki goron numfashi ta ce ya dai kamata, sannan ta kashe wayarta. Kamar almara ana idar da azahar a ranar sai ya dawo.
Cikin sa'a na gama wadda nake sa wa lalle, saura mutum biyu su kuma dama sai mun yi sallah. Ban yi abinci ba tunda ba dawowa yake yi ba. Ko cefane ne idan ya kawo mini, a ƙofar gida zai ba yaro ya shigo da shi, shi ko ya juya wasa. Na bi shi falon, murya a dakushe na ce sannu da dawowa. Ya amsa babu walwala, sannan ya ce yunwa nake ji, me kika dafa? Na ɗauke kai na ce ban yi komai ba, tunda na san ciki na kawai zan yi wa. Shi ma tasa fuska a ɗaure ya ce to sai ki ɗora yanzu, sauri nake yi kuma. Ban ce komai ba, na juya na shiga kicin ɗin. Na ɗora farin ruwa, don na san ina da miya a firij. Daga nan na nufi bayi don yin alaula. Sai da na zuba makaroni sannan na yi ɗakinmu don yin sallah. Bayan na idan na shiga falon na ɗauko miya, na tarar ta nuna. Na tace na ɗauraye, na ɗora miya don ta ɗan ɗumamu. Na shirya a tire na kai masa. Bai nemi na zauna mu ci kamar yadda ya saba ba, ni ma kuma ban zauna ɗin ba. Na tafi na ci gaba da yin lalle na. Ya gama ya fita. Har dare ina ta saƙar yadda za a gobe in je in gaida dada. Muna kwance kowa na ƙarshen gado, dukkan mu mun kasa barci. Da alamun akwai abin da ya dame mu. Ni dai na san yadda zan fita gobe nake ta tufka da warwara. Tsawon lokaci muna haka, sai kuma na ga ya murgino ya same ni a jikin bangon da na lafi. Bai taɓa ni ba, amma ya mani da ni sosai. Murya ƙasa ƙasa ce, Asiya Toro, idan muna faɗa ai bai kamata mu sanya aurenmu a cikin rikicin ba. Kawai mu harka aurenmu. Alabashi da safe sai mu ci gaba da gabar mu, tunda ba ni da darajar da zaki min laifi ki bani haƙuri. Nan da nan na gano jarumtarsa ta ƙare ne, so yake mu keɓe. Maimakon na yadda, tunda ni ma na ƙosa da gabar, sai kawai na kwafsa. Na ce sawa na nawa kuma tunda ka sanya shi a ciki. Yau kwanan ka nawa da yin fatali da shi? Ya riƙo hannu na anzarce yana faɗin to yau na cire shi Asiya. Mu shirya su kin ji, mu ɗin ma. Ko yanzu kika bani haƙuri mun shirya. Kin ɓata mini rai. Wai har ki ce mini zan da ki aure na? Ai ban yi zaton har yau ba kya so na ba Asiya. Yadda ya magana sai ta yi matuƙar taɓa ni. Ban san me yasa yake yawan bani tausayi ba. Na numfasa na ce ai ni ma ka ɓata min rai. Akan me zaka dinga duka na? Ko ka dinga min barazana da duka? Ai na ɗauka ko wani kaga zai dokar maka jikin nan sai inda ƙarfinka ya ƙare, ba wai kai da kanka ba. Da sauri ya ce billahi lazi babu wanda zai dake ki a duniyar nan in bashi ya kwashe ƙalau. Sai ko gogo da baban marna. Amma ko waye zan motsa kwanjina a kansa. Ni kuma ai ba haka sidda nake dukan ki ba. Sai na ga zaki kuskure. Sannan kuma ai ba mai yawa nake yi ba. Na cuno baki duk da a duhu ne. Na ce to ni dai ba na so, ka daina. Da sauri ya ce to amma ke ma ki daina min taurin kai da rashin kunya. Idan na ce miki ya isa ko ki bari, to ki bari ɗin kawai. Ba amsa ba, amma na ji, zan kuma kiyaye. Ya nisa ce to me zaki ce min? Na fara turza kafa ina kukan shagwaba tare da faɗin ai tunda ka buge mini baki ba shikenan ba an yi zuza? Kuma ba sharri ne musu ba ai, gaskiya na faɗa. Ya riƙo ne ya ce amma tunda raina ya ɓaci kuma har na faɗa miki, ba sai ki rarrashe ni ba? Ki kwantar mini da hankali na? Na dinga ƙunƙuni ina faɗin ni ba wani rarrashin ƙato da zan yi. Da yake bai ji me nake faɗa ba, ya ja ni jikinsa ya rungume, ya dinga shinshina ta tare da sakin maganganu masu nauyi. Ni kuma na cure jikina, na dunƙule na dinga ja masa rai. Ban yarda na sallama masa ba, sai da na ce yaushe zan je in gaida dada. Murya na rawa ce kina ce mini sori gobe ma zan kai ki tun safe ki yi na a can. Da murna na ce idan ban faɗa maka ba fa. Ya ce zan kai ki, amma minti 30 na cika zan ta soki a gaba mu dawo gida. Sanin da ne da gaske yake, ya sa na buɗe baki cikin walwala na ce to ka yi haƙuri Tijjani. Nan da nan ya sake rungume ni sosai ya ce that is my little girl. Na huce, na kuma yafe miki. Daga nan abubuwan da suka biyo baya masu nauyi ne. Domin ni da kaina na tabbatar na yi misin ɗin Tijjani da jagwalgwalansa masu sanya ni tsimaye. Abin da ban yi zaton zan yi wa Tijjani ba, sai da ne masa a wannan daren, wanda ba ƙaramin gigita shi ne ba. Da safe ya tashi ya dinga mini hidima da bare-bare, ne kuma kunya ta yi mini ƙawanya. Da wuri muka shirya ya kai ni gida da kansa, ya kuma ce sai an yi sallar isha zai zo mu tafi. Sai da za mu shiga gidan ya buɗe but ɗin mashin ɗinsa, ya fito da lemo Maltina guda biyu, da Lucozade shi ma biyu a leda. Ya miƙo mini ya ce ki bata. Na karɓa tare da cewa na gode, ni ban yi tunanin in siya mata komai ba ma. Bai ce komai ba muka shiga gidan. Nan kuwa jaka hannuna cike take da Omo Viva 85 kg zan ba wa su gogo da kuma alawa da zan raba a ƙannena. Tare muka gurfana da shi a gaban dada muna gaisuwa cikin tausayi da alhini. Ban san ai haka ta jigata ba, kanta har a lokacin a sintume yake. Ga hannu a targaɗe ya sha naɗi da bandeji.
Ga fuska da ƙafafuwanta duk sun kuje sosai. Doye da ta ji jiki har jikin ya yi yaushi, amma bakin taras. Ta kalle ta ce, ai yabi Allah ne ya sa da sauran kwana na a gaba. Gaba ɗaya jina ne kamar wadda ƙasa ta dare na afka. Kai, wato wanda yake yawaita roƙon Allah da neman kariya daga tsautsayi da asara zai ga sassauci a lamarinsa. Ni na san ƙaddara ba ta sauyawa, amma ƙarfin addu'a yana rage zafinta. Na gode wa Rabbani da ya sanya ni cikin bayansa masu yawan ambatansa, masu kuma yawan gode masa. Tijjani ya ce haka ne dadarmu. Ta muskuta, na kalle ta, tausayinta ya sake kama ni, a dalilin na san bata ji daɗin zaman ba. Ilai kuwa kafin na yi wani abu, sai cewa ta mai sunan manya, matso ka gyara mini zaman nan nawa, gaba ɗaya a takura nake. Da sauri ya matsa, cancakar ya cira ta, ya ce Asiya, sa hannu ki gyara mata zaninta. Na gyara mata cikin azama, ya mayar da ita ya tokare mata bayanta da fulo mai tauri. Ta ce Allah ya maka albarka mai sunan manya, Allah ya tsare ka daga tsautsayi da asara, Allah ya sa ka fi ƙarfin magauta, Ubangiji ya buɗe maka ƙofofin alkhairi. Ya dinga amsa cikin walwala. Na ƙulu, wato Tijjani kawai za ta yi wa addu'a. Na daure na haɗiye ban fashe ba. Can ta zuba min ido, sai kuma ta koma ga Tijjani. Ta ce mai sunan manya, da alama dai komai ya daidaita. Wannan haske da sheƙi da cika da yabi take yi, ba iyaka na abinci ba ne kawai, ana takarta sosai, gaba ɗaya ta fara buɗewa. Ba ni ba, hata shi kansa magana ta yi masa nauyi ainin. Ya maza ya sunkuya da kansa ba tare da ya ce ufan ba. Ita kuwa ko a jikinta sai faman murmushi take tana faɗin alhamdulillah. Allah ya sa zan ga jininka kafin duniya ta ta ƙare. Na miƙe bayan na tura mata leda gabanta na ce gashi nan dada, Allah ya ƙara lafiya. Bari in tafi inda ni ma za a yi nan nan da ni. Ke riga kin saba da hubbun ra'as. Tunda muka zauna ba kya tatawa, sai mai sunan manya, mai sunan manya. To na bar ku ƙarata. Ta ƙyalƙyale da dariya bayan ta ja leda tana faɗin wayyo ya bi mai dogon hannu. Daɗina da ke akwai ungo. Duk cikin jikokina na ɗaki ke ce kika kamun tsarabar dubiya. Kowace da sun zo da mijinta ta ga ya bani 1000 ko 500 shi kenan sai ta ja ta tsuke. Wai suna nufin mazansu sun fanshe su. Har Nasiba haka ta zo mana hannu na dukan cinya. Ita kan mijinta bai zo ba bare ya bani. Amma mijinki kullum ne sai ya kawo mini kunshin nama ko lemo da ayaba. Ai yanzu na gane biki mai zuciya ake faɗa ba mai dukiya ba. Na ce ke kuma da san a baki kike. Banda haka ina laifin ma da aka zo aka duba ki. Na kalli Tijjani na ga ya kyafta mini ido, alamun na bar magana haka. Na sanya takalmina na ce masa na yi cikin gida sai ka shigo. Na tafi na bar shi tare da ita. Yana ji tana cewa a yarinya ta yi bundun ta yi cikar ɗaki. Ni dama na san ruwan wankan aure duk zai sanya mutum nutsuwa. A zaure muka yi kicibis da yaya Anwar, yayan Nasiba. Na gaishe shi da mutuntawa domin shi ɗin kamamme ne. Ya amsa tare da cewa ya Bulkacuwa, yau ke ce a gidan Marina? Tunda aka yi auren ku ke ce ban gani kin zo ba. Bulkacuwa ya rufe kirif. Masha Allah, Allah ya ƙara haɗa zuciyoyinku. Kunya ta kama ni, na wuce ban ce komai ba. Amma sunan da ya kira ni da shi ya sanya mini wani irin shauƙi a zuciyata. Doka makamina na fara gasgata cewa na fara son Bulkacuwa. Irin sannan mai shiga a hankali ya yi ƙarfi mai tsananin gaske. Gashi wani irin kishinsa nake yi, irin wanda ban taɓa jin irinsa akan kowane ɗa namiji ba. Kawai ina waskewa ne don kar ya fahimci halin da nake ciki, tunda shi ma na fahimci mai iya shege ne. Yana shiga ƙofar mu aka dinga yi mini oyoyo kamar ba yabin da kowa ya gaji da ita ba. Hatta mama sai da ta yi mini barka da zuwa cikin sakakkiyar fuska. Inna kuwa sai kiran ƙananan 'ya'yanta take yi tana faɗin ku je ku yi a ɗaya bi oyoyo. Na fito da alawa na dinga ba kowa a hannunsa. Tun fil azal, kyautar alawa da nake musu yasa suka fi sakewa da ni. Ɗakin mama na fara shiga na gaishe ta, na ajiye mata oman ta zare guda, sannan na shiga na inna na bata nata. Sai kuma na dawo ɗakinmu na baje. Na faɗa kan gado na fashe da kuka a hankali. Ta zauna jikinta yana rawa, ta ce diya da jikinki ya nuna kina zaune ƙalau ashe ba hakan ba ne? Daga zuwanki za ki ɗaga min hankali? Ki shafe murnar da nake ciki ta ganin ki cikin yanayi mai kyau? Na share idona na ce ai ke ce biki taɓa zuwa mini ba. Kowa a gidan nan ya je, amma ban da ke. Ko har yau fushi kike yi da ni gogo? Ta riƙe hannuna ta ce ba komai a zuciyata game da ke sai alheri mai yawa ya bi. To me zan je na miki ne? Babanku ya je, mama ta je, inna ta je, yayarki tana zuwa. To su duk kin raina ƙoƙarinsu ne? Na juyar da fuska na ce ba raina ba gogo, amma ina so ki zo. Ta miƙe ta ce zan zo, amma sai kin haihu. Na rufe fuskata, Domin kunya na ji irin sosai ɗin nan. Ya bi wauta, ya bi rikici. Ko yaushe yabin za ta samu cikin? Ga shi dai duk waɗanda suka yi aure bayanta da waɗanda suka yi aure tare da ita duk sun samu rabo. Amma ita nata rabon da alama yana nesa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.